Mu koma tafiya irin fahimtar ka.
Sheikh, a shi Malaika Jibril, ka yarda kaman duk wahin da Allah ya bashi duka ya isar ga Rasulullah?
Haka ne.
Duk ayoyin Kur'ani da aka ce sauko da shi, Jibril ya sauko da shi.
Haka.
To da ya sauko da duka kuma, da ya sauko da duka gaba ɗai, cikin su akwai inda Allah ya alkawali kamar ya kiyaye wannan kalaman nan, ko bai ce ya kiyaye wannan littafi ba? Allah ya fada ko bai fada ba?
Yawwa, abinda muka tattauna a kai a cikin irin wannan tambayar duk mun yi magana.
Ana so ka bani amsa ne. Ubangiji ya fada domin a Sheikh, kai haƙuri, yi haƙuri, Sheikh Hamza, yi haƙuri.
Zan maka dan gungu sai ka nutsu da ni.
A'a, ana sai nake, amma wato ka ce Allah azza wa jal ya aiko Jibril ya sauko da ayoyin nan zuwa ga Rasulullah, kuma Jibril ya sauko da shi duka 100%. To cikin ayoyin nan da aka sauko, Ubangiji ya yi alkawali kaman wannan littafi zai kiyaye shi, zai kare shi, ba wanda ya isa. Kuma ya ce in ka isa kuma ka zo da irin littafi irin wannan. Ya ka yi Allah cikin wannan ayoyin da ya sauko ya yi wannan alkawali, kuma yau ka zo ka ce mutum kuma ya zo ya yi abin da Allah ya ce shi zai kare, mutum ya zo cire 95% ya je ɓoye. Allah gashi nan maganin da ya faɗa ya kare abin, ya za da shi yanzu?
To, abin da nake so yanzu da ma kenan nake ce maka sai ka nutsu da ni irin ɗan gunguzun maka, sai ka nutsu da ni sannan zaka fahimta. In ba ka bari ma in gudu barci.
Sheikh, Na da su.
ka ji da.
Na da su, Sheikh.
Yawwa to. Yawwa, ka ga da ba na farko, tun daga farko a cikin shimfiɗa na maka magana.
Na'am.
Cewa mu a wajen mu ma maganar Jabra'il ba shi da yake kawo wahayi ba na Qur'ani ba. Mu muna cewa Allah dai direct da shi da Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam suke yin wannan wahayi, kuma a lokacin da yake wahayi Ahlul Baiti suna tare da shi, Allah yake musu wahayi. Wannan a cikin
Allah ma ya sauko da ayoyin duka ba manzo Allah.
Yau Allah yake bashi da kaɗan kaɗan da kaɗan kaɗan har
To wani ayan da Allah ya ce, wani ayan da Allah ya ce ya kare Alkur'anin nan, yana cin Kur'ani ko ba shi ciki?
To ita ce ayan ma yanzu wacce ce ita tukunna, ita ma ai muna ja da ita.
Ita ba Ba ku yarda da wannan aya ba?
fahimce ta ba. A'a, mun yarda ita, amma ma'anarta ce ba a fahimta ba. Kamar inda Allah yake cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Wai da ita ce ayar da kake faɗa ko?
Ya kuka fahimta shi?
To wannan ayar muna nufi cewa ambaton Allah, kiran Allah, la ilaha illallah, wayyo Allah na, oh my God, wayyo mun shiga uku Allah. To wannan shine Allah zai kare shi wannan zikirin har tashin kiyama, kuma ga kowa a duniya, ba wai musulmi kawai ba.
To inda Allah ya ce kaman mutum ba wanda zai yi iri wannan littafi, in ka isa kuma ka yi wannan, kuma ya zaka fada?
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne, wannan aya kuma gaskiya ce.
To Sheikh, inda gaskiya ne, inda gaskiya ne gashi nan ka ce, in gaskiya ne gashi nan ka ce su Abubakar da Umar sun cire 95%, sun wallafo wani kuma sun sa ciki, kuma ya zaunu for 1000 kusan 500 years, Sheikh.
Wannan ba shi ba. Yanzu kaga yanzu cikin wannan Qur'anin akwai tuka da walwala gurare da dama wanda ina so in dinga kawo maka irin su don ka gani. Yanzu kaga misali akwai inda Allah yake cewa wala tattabi'u subula fatafarraqu bikum an sabili, cewa kar ku bi hanyoyi za ta raba hanya ta, za ta raba muku hanya ta guda ɗaya. Allah sai nuna a nan a cikin Qur'ani kamar da suke cewa hanya Allah guda ɗaya gare shi, amma can kuma sai aka ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Sai suka ce to duk wanda yake yayi ijtihadi akan mu za mu shiryar da shi da subulana, hanyoyin mu. Kaga suka ce Allah ya ce yana da hanyoyi, can kuma Allah ya ce hanya ɗaya gare shi. Kaga nan ma an yi toka da walwala. Sannan kuma can Allah ya ce in tajtanibul kaba'ira nakaffir ankum sayyi'atikum, wato in kun ne santa manya manya za mu kankare muku sayya. Can kuma sai aka zaka ce wa man ja'a bi sayyi'atin fakubbat wujuhana, duk wanda ya zo da sayya ba wani magana kan fara za mu danna shi cikin wuta. To iri irin wa'annan duk suna nan wanda suke cin karo da juna a Qur'ani.
Sheikh, akwai aya
shi yasa nake muna tahaddi, muna ƙalubale ga shi masussuka da yake cewa wannan Qur'anin shi kaɗai ne abun bi. Muke cewa to wannan Qur'anin ma ba shi ba ne ba. In zai fito ƙarara, ya fito ƙarara ya san cewa wannan Qur'anin ba shi ba ne.
Wannan ya fi ƙarfin shi kare domin da kuka shiga na kun shiga wurare da yawa. Shi Qur'ani mai girma, akwai inda shi Qur'ani ya ce kaman za ya a sake wannan littafi? Akwai inda ya faɗa haka nan?
A cikin wannan Qur'anin da ake da shi, Qur'anin sahaba, yana da tsawo da dama, amma Ba mu ji ba cewa gashi cewa za a yi a sake da wayar sunansu.
Amma akwai inda Allah ya ce da duk abin da ke cikin mubin ne, gaskiya ne, clear, ba doubt, kuma ya ce ya kare shi. Sai kuka ce kalmar ya kare shi nan yana nufi wani abu daban. To yanzu aka zo kuma na ce Sayyidina Ali, ka ce shi kawai kuka yarda da shi cikin alifofi guda huɗu nan, kuka yi imani da shi, kuka ce masu
Shine halifa na farko.
Shine na farko.
Su wancan duk ba halifofi ba ne, wannan ƙwace suka yi, fashi suka yi.
Aka kuka fahimta kuma kun yi imani da wannan.
Haka.
Shi na ce to wanda kuka yarda kamar shi adili ne, namiji ne, gwarzo ne, kuka ce wai yana nan aka canja Alkur'ani aka cire 95%, amma shi shuru bai yi fada ba, ko kuda bai kashe ba.
Saboda wasiya. Saboda wasiya.
A ko kuda bai yake ba.
Tunda bai da kowa a lokacin.
Amma da ya zo kan kujeran halifanci ya yi fada, wurin na yana da kowa.
Haka. Fuad Umar, idan ka kawo tunani can baya.
A tambaya nake maka.
Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake wa'azi bai iya shiga ba wasu guraren abu yake.
Na ji, amma dai manzo Allah duka tun farko yana hidiman tauhidi ne, da ya samu dama kuma, da ya samu dama kuma kan tauhidin ya fada, ba kan wani kujera ba. To me yasa Sayyidina Ali lokacin da kace bai da ƙarfi ne, shi yasa bai faɗi masu Umar da Abubakar komi ba da suka canja Qur'ani, amma shi kace da ya samu ƙarfin nan bai wannan aiki ba, shi ya je yayi aikin kujerar halifanci har ya bar duniya. Har Sayyidina Ali ya bar duniya, ya komo ya zo ya sake abin nan. Domin ka tuna, ina zuwa, kai haƙuri shai. Shai, kai haƙuri. Kaga Sayyidina Ali, ka ce abin da yasa bai fada ya zo ya bari an gyara wannan Qur'ani an kawo 95% ba, ka ce domin bai da jama'a, bai da mutane. To amma shi na ce maka ya kawo lokaci ya samu jama'a, ya yaki kuma kan kujerar halifanci, ya samu halifancin nan. Da ya samu halifancin nan, ya koma ya je ya gyara wannan Kur'ani kafin ya bar duniya, ko ya ci gaba da halifanci bai wannan aiki ba? Domin Kur'ani nan tauhidin kenan, me yasa bai yi wannan abin ba in dai an sake?
Allahu akbar. Lalle Fuad Umar, in za mu dage za mu ja da kai. Wannan zakulu tambayoyi da kake yi, ba zan ƙyale ka ba. Za mu buga wasan wuta.
A na zo mu yi wasan wuta.
Fuad Umar, ina ta buga wasan wuta, ba na son ka ƙone ne.
Allah akbar. Ai ni ne wasan wutan, Sheikh.
To kai ne, amma kuma ka tarwatsa ka ne. Ba na son ƙone.
Domin nan ganga Sheikh, tsakani da Allah fawo, in ka ce farkon nan bai yi ba domin bai da mutane, to mun ji. Ya ja kan lokaci ya samu mutane, ya je ya yi yaki kan kujerar halifanci, ya defend kujeran, ya samu kujeran ya zauna kai, shi ke control al'umman manzo Allah. Wannan lokacin nan me yasa bai komo ya zo wannan babu ina kawo ka wannan lokacin nan, shin akwai wani aikin da ya fi wannan muhimmanci na ya zo gyara 95% da kace shi ya sani, ya zo sa ciki ya ce ga kafin nan nan ya yi wannan aiki, bai yi ba har ya bar duniya, me yasa?
To lokacin
Me yasa?
Haka, yawwa, Sayyidina Ali, kamar yadda na fara gaya maka, lokacin da ya zo ya samu halifanci, wanda yake a daidai wa lokacin ƙasa ta cika, duniyar musulunci ta cika da hargowa da irin ɓannar da duk aka bari ta baya mai ɗimbin yawa. To sai kuma ta zo da yaƙi. In ka tuna a cikin yaƙi daga can, daga can, daga can, daga can, ta ko'ina, ga yaƙi a can, ga yaƙi a nan, ga yaƙi a can, haka ake ta fama. To a wannan lokaci Sayyidina Aliyu yana ba da duk labarai da wasu yoyi akan cewa a cikin musulunci ba abin da aka bari, komai an canza shi, hatta sallah an canza ta. Yace saboda haka muna da babban abu a gabanmu wajen gyara. Sannan Sayyidina Ali ya tabbatar da cewa
Ah, sai ka bani amsa fa, sai ka bani amsa, Sheikh.
To ai amsa ce nake ba da.
Muna ji.
Ina baka amsa ne. To saboda haka Sayyidina Aliyu yana cikin wannan tashin hankali na shi kansa halifakan tasa da aka bashi ita, bai samu ya zauna da zamanta ba. An tashi da bala'i da musifa da tashin hankali da rigima.
Wannan excuse ga bai shiga, domin yayi shekara kusan 5 kan kujera fawo. 5.
Eh, to in ka kula, ai a gefe da akwai wanda ba su yarda da shi ba.
A'a, Tsakanin wanda suka yarda da shi ma shekara 5, me yasa bai gyara ta wannan ɓangare ya kawo wannan 95%
a lokacin suna tuhumarsa. Ana cikin magan a lokacin ana cikin maganganun gyaran da waye da sauransu, kuma a lokacin abu ya bari.
Abu ya bazu.
Abin da kace ya cika cikin zuciyan shi, shekara 5 bai yi ba, har ya zo mutu. Sheikh, gobe na kona ka kan Kibla
Abu ne wanda yake, ka san abu, Kibla FM, ka san duk masifa da ta zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya faɗi mana ita. An bar mana sharri, bar mana alkhairi. Da alkhairi da sharri haka muke tafiyan shi. To saboda haka alkhairin kuma ake jaddadawa.
Sheikh, wani aiki ne lokacin shekara 5 da Saidina Ali ya yi halifanci, wani aiki za ka ce yana gaban wannan aiki ya komo da 95% nan ya sa ci Alkurani? Wani aiki dai za ka ce yana gaban shi? Faɗi muna.
Babu wani aiki illa fitinan yaƙi.
A'a, wannan don rayuwar musulmi duka ibada ne, bauta. Kur'anin kuma da shi Allah ya ce a yi, manzo Allah kuma shi zai koyar. Shi na ce maka da kace Saidina Ali ya san 95% nan for 5 years, me ya hana shi ya kawo saka ciki? Shi je na yi wasu ababen da yake wannan ka ce shi ne na farko, ya fi kowanne muhimmanci.
Nan halittaka ɗin nan da Allah bai do masa ita.
Salam.
Tun da ya same ta bai taɓa yin wata guda ɗaya a cikin zaman lafiya ba.
A'a, ko rana ɗaya, ko rana ɗaya ne ka ce masu yi ne duka yana kan shi. Rana ɗaya ma ne da ya yi wannan aiki. Doka ce yana cikin su.
In ka kula, Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara nawa yana aiki? 23.
A wannan littafi ka ce duka an sauko yana ƙirjin Sayyidina Ali ya sani, ba wai kamar za ta sauko mishi kadan kadan ba ne, balle ka ce wahayi ba ne. Shi yasa shekara 5 me yasa bai rubuta 95% ya kawo ba?
Idan ka kula, da'awa da fahimta da komi tana tafiya a hankali, domin a lokaci an hargatsa duk komi, wannan Qur'ani na sahaba ya tarwatsa ko ina a duniya.
Mu aje Sayyidina Ali gefe, da ya kare kuma Sayyidina Hussein da shi kuma ya zo bai yi ba o. Sayyidina Hassan bai yi ba o. Cikin duka Ahlul da suka yi zamani wani lokaci na ba wanda ya zo ya ce zai yi wannan abin da wannan duka yana gwada maka kamar su ba su ga wannan abin da kuke fada ba fa da sun je sun wannan
Yanzu baka ga ba duk ahli baitin ga baki ɗaya ma bin su aka kashe, kaɗan ne suka rage.
Duka duk lokacin da kaga sun yi wani abu duka ba su taba yin wani abu ta wannan fuska su ce za su je su gyara Kur'ani 95% su zo su sa ciki domin an cire an ɓoye duka, ko ɗaya ba kai ka kawo da je wannan aiki ba. Nan na ce maka kaman Sheikh ka zo gaya kuma gobe Allah ya kai mu kan Kibla FM wuta. Sheikh Hamza, Allah saka maka da alheri. Na gode.
To na gode. Allah kai mu gobe insha Allah.
Amin, amin.
Gobe ne zaka ji wasan wuta.
Insha Allah za mu yi wasan wuta. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode. Masha Allah, Sheikh Hamza kenan daga wato Iraq. Ina zama na Sheikh ya zo yi wannan maganar da shi ya kawo wannan tattaunawan ga. Kuma na san manyan malamai suna da abin da za su faɗi mishi. Suna da abin da za su faɗi mishi. Domin bai ya defend wannan claimin nan ba. Kai ka ce Sayyidina Ali ya san wannan 95% nan wanda ka ce Umar, Abubakar, Osman sun cire ciki suka ɓoye suka sa wani abin da yake ba shi ba ne. Na taimaka Sayyidina Ali ya san wannan 95% da kace Mahdi ya ɓoye, waye ya sani. Me yasa bai zo ya saka ya gyara shi ba? Shi ce wani lokaci nan bai da mutane ne, shi yasa yi shiru. Da ya samu mutane kuma fadan mai Sayyidina Ali yayi, sun yi fadan halifanci. In ka ce an kama shi hari ne ko shi ya kama, sun yi fadan halifanci. Wannan halifancin kuma da ya yi, akwai wani point da ya kuma nan, akwai wani point kuma da nan da ya kamata in kamo shakin gai mishi. Zan kira shi yanzu nan in mishi wannan ɓangare nan ɗaya. Kai, ya kashe waya ni ko ne. Allah, shek ka zo nan baka wanga tambayan ga ɗaya kuma shi ma wannan ɗayan ga shek akwai wani wani kasa, akwai wani tambaya kuma ɗaya da zan kara maka kafin bari ka je ka zo. Na ji maka ciwo sosai yau, amma na son baka ɗaya kuma. Sheikh, ka san kaman yaƙin da Sayyidina Ali ya yi da shi da Sayyidina Mu'awiya. Ku ba ku ce Sayyidina Mu'awiya, amma duka sabon manzo Allah ne. Shi da su da suka je suka yi wannan yaƙin nan, ka yadda da an yi wani tarihi da lokacin da wani ɓangare suka doki Kur'ani suka dibiya kansu suka riƙa Kur'ani? Ka yadda da an yaka?
Haka, na yadda akwai wannan magana.
Wani ɓangare suka riƙa Kur'ani nan?
To.
A ba ni amsa, yankuri, yankuri, na tuna ne yanzu da na kawo maka. Ba ni amsa, wani ɓangare suka riƙa Kur'ani?
A ɓangaren Sayyidina Ali ne.
Suka riƙa, a'a, A'a, wani ɓangare suka riƙa Qur'ani, sannan a wani ɓangare kuma suka ce a sun daga Qur'ani, bari a bari yaƙin nan.
Su suka fi.
Tsakani da Allah, wani ɓangare suka riƙa suka
A ɓangaren su Muawiya ne, ƙwarai ko ɓangaren su Muawiya.
She aka ce Saboda wannan Sayyidina Ali ya janye, suka bar fadan nan ko?
ɓangare ne haka. aka dakta. Yes, haka ne, ƙwarai ko.
To.
Haka yake, wannan gaskiya ne.
Wannan gaskiya, Allah, Allahu akbar, wannan gaskiya ne ji shi kenan. Sayyidina Ali ya she ya san kaman Qur'anin nan shi ke annusu na ya yi kaman Qur'anin nan ba wani wannan abin da kake faɗi wa ciki, in ba haka ba da bai imani har ya zo ce kamar ya bar fada.
Na gaya maka ai.
Dan wa?
Na ga maka Sayyidina Ali ya amfani da Qur'ani nan namu.
A'a.
Amma ba ainihin wannan Qur'ani da shi sahabban suka bada.
No. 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 No, kaga nan wani point ne. Sayyidina Ali da suka riƙa ƙwaya ce sun daga littafin Allah, yana cikin abin da yasa Sayyidina Ali ya bar fadan nan. Inda kaman ba Qur'anin nan mubin nan ke nan ba ne, Sayyidina Ali ba zai bari ba. Malam, Allah kai mu gobe, Allah kai mu gobe. Eh, wuta.
Allah.
Masha Allah, mun gode Sheikh Hamza. Sheikh Hamza ya sha wuta. Insha Allah gobe mun ci gaba da wannan tattaunawan ga on Qibla FM. Suna na Fuad Umar, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.